Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah ga wani mujarrabin masahurin sirri da muka zo muku da shi na rauhani wadda ake kira Kandayasu, ma'ana rauhanin Ayatul Kursiyu. To shi wannan rauhani rauhani ne wadda ga wanda yake nema ya yi mu'amala da iska ko yake nema ya yi mu'amala da rauhani, ba lallai sai Kandayasun ba. Ba lallai sai Kandayasun ba, kowane irin rauhani kana iya ɗauka a cikin wannan aiki. To da farko insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana zuwa a samu babbar kuka. Idan mutum ya samu babbar kukan nan, mutum zai rubuta fa kubkibu fiha hum wal gawun, ya zagaya ta kusurwa huɗu, ya yi ta kamar hatimi musallisi. Idan ya zana ta kamar hatimin nan musallisi, a cikinta kuma zai rubuta Ayatul Kursiyu. Idan ya rubuta Ayatul Kursiyu, to a huwal Aliyul Azim zai buɗe mimun ɗin nan. Idan ya buɗe mimun ɗin, zai sa duk sunan wani rauhani na duniya ko wata iska ta duniya da kake so ku yi hulɗa da ita. Iskar nan in ma ta zamanto mai hankali ne ko ta zamanto mahaukaciya, in ma ya zamo mai hankali ko ya zama mahaukaci, kowane irin rauhani kana iya ɗauka da ita wannan hanya. Hanya ce ta mallakar rauhani Kandayas. To insha Allah bayan ka rubuta wannan a cikin kursiyu na, amma lalle a cikin musallasin hatimin nan a sa kursiyu, domin ga dai yanayin kusan yadda siffar rauhanin yake fitowa, kuma bai da wani abu na tsoratarwa. Ko da ya fito dai kada ka ji tsoron shi, kada ka samu wani bugawa na zuciya, ba wani abu da zai ma. Idan ya zo shi wannan rauhani Kandayasu, da farko abin da zai fara yi shine, bayan ka zo, insha Allahu abin da za ka samu kawai shine Buhurul Jinn original za ka shafa a jikinka. Idan ka shafa a jikin nan naka, to daga nan insha Allahu za ka ajiye mishi nono da siga da mazar ƙwaila da kwalba da nono a gabanka. Idan kana buƙatar har da kuɗi zai baka, to za ka aje kuɗi a gabanka. Samfur ɗin irin waɗanda kake so, 'yan 500 500 ko 'yan 1000 ko 'yan naira 100 100 ko 20 20, ya danganta. In kuma babu kuɗi, kawai kana so ku dinga mu'amala da shi ne, za ka aje zobe a gabanka wanda kake so ya ɗauka, zai sa a hannun shi, in ya sa ya cire zai ce ka je Allahu la ilaha illahu, ko ya ce maka Alhayyul Qayyum, ko la takuzuhu sinatun wala nawm, ko lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Shine dai zai samu wata gaba ta waƙafin kursiyu, ita zai faɗa, ita zaka dinga karantawa sai ya bayyana. Za ka yi lazumin Ayatul Kursiyu 111. To daga nan za ka fara lazumin fa kubkibu fiha hum wal gawun, fa kubkibu fiha hum wal gawun, ana yin ta damdamu. To bi iznillahi ta'ala kafin a kai damdamun ma shi wannan hatimi zai bayyana. In ya bayyana za a ga macijin nan zai tashi, zai rimi, zai naɗe ka. In ya naɗe ka, daga nan zai ɗaga ka sama, zai fifita ka, daga nan dai har za a gan shi ya dawo. To insha Allah in ya dawo da kai daga nan, to duk abin da kake so insha Allah an samu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. To insha Allahu daga nan shikenan ka gama ɗaukar wannan hadimi, za ku yi maganganu, ku ƙulla duk wasu alƙawarurruka da yake tsakaninka da kai da shi. To kuma insha Allahu ba zai saɓa wannan alƙawarin ba. Eh, insha Allahu. Wannan sirri shi ma mujarrabi ne hanyar mallakar rauhani.